Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 29. To ni suna na Hajiya Muhibbat, na yi aure shekaru 5 da suka wuce. Ina zaune da mijina cikin farin ciki da 'ya'ya biyu tagwaye. Ni 'yar kasuwa ce da ke harkar sayar da atamfofi da haɗa kayan lefe. Ina da manyan shaguna har guda uku a cikin ƙwaryar garin nan. Yanzu haka mijina baya ƙasar. Ina zaune ne tare da 'ya'yana da kuma ƙanin mijina Saifullahi. Allah ya yi wa rayuwa albarka ya ƙara muku kwanciyar hankali da son junanku. Amin ya Allah. Ta amsa cikin jin daɗin da ya bayyana har akan fuskarta daidai lokacin da muka iso bakin gate ɗin wani ɗan madaidaicin gida. Sai dai tsarin ginin ya ƙawatar matuƙa da gaske. Ta yi hon, aka zo aka buɗe gate ɗin, ta shiga ta yi fakin ɗin motar a filin da aka tanada musamman don ajiye motoci. Ta fito tana gaba ina binta a baya har cikin gida. Muka yada zango a falo, ta zauna a kujera yayin da na zauna a ƙasa ina sauraron abin da take faɗa. To kin ga dai inda nake zaune, nan ne gidan mijina wanda na riga na yi miki bayanin komai. Tagwayena suna gidanmu wajen mahaifiyata, za su yi hutun ƙarshen mako a can. Ƙanin mijina kuma Saifullahi ya tafi wajen aiki. Injiniya ne, amma yanzu haka yana harkar siye da siyan filaye da gidaje. Zan yi magana da mijina zuwa anjima da yamma, sai ki dawo ki ji yadda muka yi da shi. To ranki ya daɗe, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Ɗauki wannan ledojin naki ne. Ban ce komai ba na ɗauki ledan maganin zan tafi, ta dakatar da ni. Sauran ma ai duka naki ne. Zai yi magana ta ɗaga min hannu. Kin gani na? Bana magana biyu. Ke na sayawa, don haka ki ɗauka, don ni bana buƙatar su. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ba ta amsa ba illa murmushin da ta sakar min. Na ɗauki ledojin na fita. Duk nisan tafiya da zafin da ƙafafuwana suke mini ban ji sun dame ni ba, saboda farin cikin samun aikin da na yi ta hanyar da ban taɓa tsammanin zai ɓullo ba. Na tare da La'aniyatu ba ta nan, amma ta ajiye min mukulli a kan taga. Na ɗauka na buɗe ɗakin na shiga, na fito na yi alwala, na shiga na yi sallah azahar. A nan inda na yi sallah na kwanta, wani bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Ban tashi ba sai can yamma. Na yi sallar la'asar, kana na janyo ledojin nan na buɗe su. Kayan ƙwalam da maƙulashe ne birjik a cikin leda. Ɗaya leda kuma lemukan gora ne kala daban-daban. Na ɗebi wasu na soma ci, sai da na gama na tashi na ajiye sauran. Na tashi zan fita kenan La'aniyatu ta shigo. Muka sakar wa juna murmushi yayin da take ƙarasowa cikin ɗakin. Ina kika je na da ban same ki ba? Umma ce ta aike ni. Na ga kin tashi kamar ƙara fita zaki. Na matso dab da ita. Albishirinki, goro fari ƙal. Na samu aiki, yanzu ma can zan je na ji matsayina. Cike da farin ciki ta ce, a ina? Zauna mana ki bani labari kafin ki tafi. Na jijjiga kaina na ce, a'a, ki bari sai na dawo sai ki ji komai. Ga mukulli na nan, idan kin fita ki rufe min ƙofa. Ban tsaya jin abin da za ta ce ba, na fita da sauri. Sai da na iso ƙofar gidan na goge gumin da na haɗa, na ƙwanƙwasa, mai gadi ya fito ya buɗe min na shiga ciki. Na yi sallama aka amsa mini, kana na shiga na iske wata mace zaune tare da wasu yara biyu masu tsananin kama da juna. Dukkansu maza sun yi shiga iri ɗaya. Na tsuguna na gaishe ta, ta amsa mini a taƙaice tana bina da kallo. Hajiya tana nan kuwa? Lafiya kike neman ta? Ita ta ce na zo. A wulaƙance ta ce, to sai ki jira ta fito. To, na amsa da shi a taƙaice. Zan zauna a kafe ta ce na sauka ƙasa. Ban yi mata musu ba ne kamar yadda ta ce. Aƙalla mun fiye da awa ɗaya zaune a wajen muna jira kafin ta fito. Tana fitowa yaran suka yi wajenta da gudu suka rungume ta. Ta riƙo hannunsu suka ƙaraso suka zauna kafin ta ce, Atine, ku da muka yi da ku za ku kwana biyu a can, ya kuma na gan ku yau? Matar da ta kira da Atine ta kada baki ta ce, wo ho ho Hajiya, ai Alhaji ƙarami ne ya je gida gaida hajiyarki, daga nan kuma ya ce a dawo da su, ko kuma shi ma ya haɗa kayansa ya koma can a yi hutun ƙarshen makon da shi. Saifullahi kenan, shi dai baya ƙauna yaran nan su yi nisa da shi. Ƙwarai kuwa Hajiya, ai tun da nake ban taɓa ganin ƙauna irin wannan ba. Hajiya ga baƙuwa nan kin yi. Sai a lokacin ta lura da ina cikin falon. Ta kai idon ta kaina. Ƙaraso ki zauna da kyau mana. Ban ce komai ba na tashi na iso gabanta na zauna tare da gaishe ta. Ta amsa, ta zarce da faɗin mun yi magana da shi ya kuma amince. Don haka za ki iya fara zuwa daga gobe. Albashinki ₦20,000 ne duk wata. Sannan aikin da za ki shi ne share cikin gida, mopping da kuma girki. Idan na yaba da tsaftarki da kuma ƙwarewarki, akwai yiwuwar na ƙara miki albashi. Take na durƙusa ina ta jera mata godiya kamar zan yi aron baki. Ta nuna min cewar ba komai. Ta bani ₦500 ta ce ne kuɗin mota, sai gobe na fara fitowa aiki.
Lokacin har an fara kiraye-kirayen sallah magariba. Haka muka yi sallama raina fari ƙal kamar nonon kindirmo. Yana ƙoƙarin fitowa daga falon ne karo da mutum har sai da abin da yake hannunsa ya faɗi ƙasa. Waya ce ta faɗi. Na tsuguna da sauri na ɗago na miƙa masa ina faɗin, "Ka yi haƙuri, wallahi ban lura da kai ba ne." Muɗuk na haɗiye ragowar zancen saboda firgitar da na Na tsaya cak ina kallonsa tare da wasu ko inda na taɓa ganin fuskarsa. Take na tuna inda na taɓa ganinsa. Shi ne wanda muka haɗu da shi yau da asuba har ya bani sallaya na sallah a kai. Ke ce? Me ya kawo ki nan? Na rusuna da ƙwayoyin idanu na ƙasa saboda ba zan iya jure kallon da yake mun ba. Ya fi kama da na tuhuma. Kafin na kai ga bashi amsa, tagwayen yaran nan suka fito a guje suna rige-rigen rungumarsa. Ya tsuguna akan gwiwoyinsa tare da ware hannayensa suka faɗa ƙirjinsa. "Uncle Saif, tun ɗazu inna Atana ta dawo da mu, ba mu ganka ba." Ya shafa kan yaron da ya magana tare da cewa, "Aryan, na tafi wajen aiki shi yasa. Amma ai na je can gidan Hajiya Mama, kuma na gan ku kafin in tafi." Ɗaya yaron ya carbe amshe zancen. "Ai Hajiya Mama ma ta yi ta masifa bayan tafiyarka. Anti Talatu ma cewa ta yi wai," kafin ya dire zancen ya saurin rufe masa baki. "Ayan, ba na hana kai yawan surutu ba? Kai duk abin da ya faru sai ka kwaso ka faɗa? Shi yasa Aryan ya fi ka hankali." Take Ayan ɗin ya cuno baki gaba gami da buga ƙafa yana kaiwa Aryan ɗin da yake masa gwalo duka ya zame. "Wallahi bai fi ni hankali ba. Ai momi ma ta ce ni ne babanta, Aryan kuma ba babanta ba ne, tunda shi sai kukan banza." Yana ƙare zancen ya bi Aryan ɗin da gudu suka shige cikin gida. Na bi su da kallo don ba ƙaramin burge ni yaran suka yi ba. Kamar su guda, yanayinsu, girman jikinsu, hatta muryarsu kala ɗaya. Sai dai abin da na lura da shi, ɗaya ya fi ɗaya surutu. Firgigit na da cikin hankalina saboda fusge wayarsa da ya daga hannuna. Bai ce da ni komai bai bi bayan yaran yana kiran sunan Ayan. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya kafin na ja ƙafafuna da suka sankare na bar wajen. Kafin na isa gida har an fito daga sallar magariba. Yana zuwa na karɓi mukulli na buɗe ƙofar ɗakina na shiga, na ɗauko buta na zo ne alwala na koma ciki. Sallar magariban nai na haɗa har da isha. Na zauna a wajen ban motsa ba na zuba uban tagumi. So nake ne karatun Ƙur'ani, amma na waiga ko ina ban ga alamar Ƙur'ani ba. Na rintse idanuna wasu siraran hawaye suka gangaro daga gefe. A bayyane na furta, "Allah ya ji kanka Abba. Allah ya maka rahama ya kai haske cikin kabarinka." Amin, na ji an amsa. Hakan ya tarsa samun buɗe limsassun idanuna. Na kafe la'aniyata da su har ta iso inda nake ta zauna a gabana. Kin dawo kenan? Na gyaɗa mata kaina da hakan ya bata lasisin ci gaba da magana. Kin ce za ki bani labarin aikin da kika samu idan kika dawo. Na ja dogon numfashi na fesar kafin na kwashe komai na juye mata tas. Sai da na dire zance na ta ce Allah ya saka mata da alkhairi. Amma gaskiya ta kyauta kuma tana da kirki. Amma har 20,000 kuɗin da yawa gaskiya. Na jinjina kaina, ni ma haka na gani. Kuma a hakan mata ce za ta ƙara mini wani abin idan ta ga yanayin kamun ludayina. Ta riƙo dukkanin hannayena. Allah ya sa a fara a sa'a. Amin, na gode sosai. Na furta ina ƙoƙarin samar da annuri akan fuskata. Haka muka ɗan taɓa hira da ita kafin muka yi sallama. Muka yi wa juna sai da safe. Tsabar farin ciki sai na kasa bacci. Na kwanta kawai ina ta juye-juye. Ji nake kamar gari ba zai waye ba balle har na fara fita wajen aikin. Ina daga kwance na ji an bankaɗo labulen ƙofar ɗakin an faɗo cikin ɗakin. Duk da a cikin duhu ne, amma ina ganin gizon mutum ya nufo inda nake. A kiɗa mana raramo ɗan kwalina da ya zame daga kaina na mayar kaina. Waye ne wannan? Waye ne? Na yi magana harshe na har yana harɗewa. Ba a amsa mini ba, aka ci gaba da nufo inda nake zaune. Ba shiri na tashi na miƙe sama kan ƙafafuna da suke rawa. Babu wadataccen haske da zai bani kallon fuskar, balle na iya bambance ko wane ne. A lokacin ba a amsa mini ba, haka nan ba a daina nufo inda nake ba. Ya kawo hannu da niyyar ya cafko ni, na yi hanzarin zamewa ya faɗi akan tabarmar da ciki. Yana wani irin numfarfashi kamar ragon layyan da aka zarge wa wuya za a yanka shi. A guje na bazamo waje ina wani irin kurma ihu. Take waɗanda suka rage a cikin gidan ba su fita ba, do suka fito suna dallare ni da torchlight. Ke da Allah banza, menene kika fito kina mutane wannan ihun haka? Ɗaya daga cikin 'yan matan da suke tsaye a wajen ta furta a zafafe kamar za ta kai min duka. Hajiya Babba ta fito tana gyaran ɗaurin zanin jikinta da yake ƙoƙarin zamewa. Waye yake son ya tada min hankali a daren nan ne? Hajiya, waye kuwa banda wannan kucakai yarinya mai zubin 'ya'yan aljanu? Duk ta bi ta fitini mutane a cikin gidan nan. Hajiya Babba ta nuna wacce ta yi zancen da yatsata. Ke Zubi, ba na son ɗiba albarka.
Dama har masu zubin 'ya'yan aljanu ne a cikin gidan nan? Ni ban sani ba. Hajiya ga ta nan ai, sai ki tambaye ta abin da yake faruwa ta miki bayani. Zubi ta karkare zancen tana yi mata nuni da inda nake tsaye. Har zuwa lokacin ban dawo daidai daga kiɗima da nai ba. Ke wace ce kike da suna? Amatullah. To Amatullah, lafiya zaki ta karkare ƙarfin ki kurma mutane wannan uban ihu? Gobara ce ta tashi ko kuma 'yan fashi ne suka yi mana da'ira ni ban sani ba? Na girgiza mata kai alama a'a. To menene? Ta yi zancen tana ƙara tsare gida da murtake fuska babu alamar wasa ko wargi a tattare da ita. Wani ne ya faɗo min ɗaki na, yanzu ma haka yana ciki, ban san wane ne ba. Wani kuma? Ta jefa mana tambaya cikin mamaki. Bata jira amsa da zan bata ba ta juya ta shiga cikin ɗakin yayin da ragowar matan suka rufa mata baya. Ba jima suka fito tare da mutumin da yake talayi duk ya ɓata jikinsa. Da alama a matuƙar buge yake na fitar hankali. Cikin maye ya ce, "Sorry sister, mance ɗakin cikas ɗin tawa nai na faɗa naki." Ban ce da shi ukun ba har ya gama galantolinsa. Zobe da tun farkon lamarin take tsaya ƙofar ɗakin ta bata gusa ba, ta dafe ƙirji tare da fito da idanu waje. Na shige su ni Zubai daɗiyar Sani mai kayan koli. Wannan ai Habu ne saurayin Hafsi ‘yar Jama'are. Me ya kai shi cikin ɗakin ki? Idanuna suka yi tsilli-tsilli kafin na furta, wallahi azum ban san shi ba. Ko fuskar shi ma ni ban gani ba saboda babu haske a cikin ɗakin. Ta galla min harara da ya tarsasa mini yi wa baki na linzami ba shiri. Hajiya Babba ta ce, yanzu ina ita Hafsin take wannan abu ya faru? Zubi ta kada baki ta ce, Hajiya ta tafi kulab da wani sabon kamun da ta yi. Cikin zafin rai Hajiya ta ce, to ki kama shi ki san yadda zaki yi da shi. Na kashe wannan kes ɗin, kowace shegiya ta koma ɗakinta. Tana gama zancen ta juya gare ni. Ke kuma ina so ki nutsi ki san inda kike. A dunkule ta jefa min zancen ba tare da ta warware mini kullum ba, ta shige wata cikin ɗakinta. Na kasa jan kafata na bar wajen har sai da kowa ya watse ya banna a wajen. Masu shiga ɗakunansu da samarinsu suka shige, masu shirin fita suka fita. Sai da na ja dogon numfashi na fesar kafin na nufi cikin ɗakin. Yana dosar ɗakin na ji wani gungume man wariya da ke hanci na. Ba shiri na toshe hancin da tafukan hannayena. Ba ni da torchlight balle na haska na ga abin da ya haddasa warin. Haka na ci gaba da tsayawa a ƙofar ɗakin, don ina tsaye har na zauna. A nan bakin ƙofar ɗakin na kwana. Sanyin asuba da ya so maratsa ni ne ya farkar da ni daga nauyin baccin da ya sace ni. Na farka na shiga na ɗauko buta ne a laula. A ƙofar ɗakin na shimfiɗa ɗan kwalina ne sallah. Sai da na ɗan jira gari ya fara haske kana na koma cikin ɗakin. Na tsaya cak kamar gunki ganin yadda aka ɓata kan tabarmar da amai ya yi kaca-kaca. Na yi kamar na ɗora hannu a kai na dinga zinduma ihu ko zan samu sauƙin takaicin da ya cika min zuciya. Ban san lokacin da hawaye suka fara gangarowa daga idanuna ba, sai jin ɗuminsu ne akan kumatuna. Ba ni da ajiyayyen ruwa ko kaɗan, illa wanda na rage da na yi alwalar sallah asuba. Na fito na ga la'aniyata ba su buɗe ƙofa ba, na rasa yadda zan yi. Ina waiga na ga bokiti, na ɗauka na fita don ɗebo ruwa. Layin shiru don har zuwa wani lokacin gari bai gama wayewa sosai ba. Yana tafiya ina kuka har na isa wajen ɗiban ruwan. Na ɗiba na ɗora a kaina. Na jiyo zan tafi kenan na hango shi yana fitowa daga cikin masallaci. Ban san dalili ba, haka kawai na ji jikina ya ɗau rawa. Ya kafe ni da ido kamar yadda ni ma na ɗora idanuna a kansa. Bai ce da ni komai ba ya zo ya wuce ni. Ni ma na ɗauki hanyar komawa gida. Dan daga zaure na ji ana kwaroron ruwan a shari'a. Har na shigo cikin gidan ba a fasa ba. Ina shigowa aka nuno ni. Kin ga shegiya da ta ɗaukar min bokiti. Zubi ta yi zancen tana nufo inda nake tsaye gadan-gadan. Kafin na yi aune ta tankaɗar da ruwan da yake kaina ya malale a jikina ya yi min jagab. Yanzu ke dan kuturin wulaƙanci ki rasa bokitin wacce zaki ɗauka a cikin gidan nan sai bokiti na? To wallahi azim zan ja miki layi da kayana a cikin gidan nan. Tana dire zancen ta wuce bokitin ta shige wata cikin ɗaki. Na dubi jikina da ya jagab. Na tana irin doguwar tafiya da na kafin na je na ɗebo ruwan. Sai kawai na ji hawaye sun sauko daga idona. Na koma ƙofar ɗakin na zauna na zabga tagumi. A haka la'aniyarta ta fito ta iske ni. Ta nemi jin ba a san abin da yake faruwa, na kirge mata komai cikin kuka. Ita ta taimaka min da ruwa na wanke ƙazantar da Habu ya min akan tabarmata. Na fito da ita na shanya kan igiya na koma ciki, na sha lemo da biskit daga cikin abin da Hajiya Muhibba ta bani. Sai da na jira tabarmar ta bushe, kayan jikina ma suka bushe. Na shigo da ita ciki na shimfiɗa. Do daban da agogo da zan duba lokaci, na fahimci lokaci ya ja, don hasken rana ya gama ko'ina. Sai da na rufe ɗakin na bada ajiyar makullin a wajen La'aniyatu kafin na tafi. Kamar ƙafafuna za su tsinke haka nake ta zabga sauri, har ƙafafuna suna sarƙewa. Ina isa ƙofar gidan na ƙwanƙwasa, mai gadi ya fito ya buɗe min.
Na durƙusa har ƙasa na gaida shi kafin na shiga cikin gida. Na yi sallama, Altine ta fito ta watsa min wani matsiyacin kallo. Na risina na gaishe ta, maimakon ta amsa sai ta jefo min tambaya. Ke sai yanzu kika niyya zuwa aikin? Wannan in ke za a tsaya jira sai kin zo kin girka, aiko wata rana ba za a ci abinci a gidan nan ba. A natse na ce ki yi haƙuri, wani uzuri ne ya sa na makara, amma insha Allah ba zan sake maimaita irin hakan ba. Ta galla min harara, da Allah ta rufe min baki, sai wani fiki-fiki kike da idanu kamar ta Allah. Sai ki jira dan karin kumallo suke yi. Daga haka ta juya ta banni tsaye a wajen. Haka na ci gaba da tsayawa har sai da na gaji na zauna akan dakalin wajen. Aƙalla na fi mintuna 30 zaune a wajen kafin Atine ta fito cikin izgili ta ce in shigo. Da rawar jiki na tashi na bi bayanta muka shiga. Suna zaune a falo da tagwayenta da ba su wuce shekaru 2 da haihuwa ba a hasashe na kenan. Na durƙusa har ƙasa na gaishe ta, ta amsa mana fuska ba yabo ba fallasa. Kafin ta ce wani abu na soma da ban haƙuri. Hajiya ki yi haƙuri na makara, wani uzuri ne ya riƙe ni, amma insha Allah hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Fuskar ta ɗauke da maɗaukakin murmushi ta ce kar ki damu ba komai. Ai jiki da jini dole dama wata rana a samu irin haka. Yanzu mu je sai na zagaya da ke ga gidan ko? Na gyaɗa mata kai ina jin wani daɗi yana mamaye mini raina na fahimta ta da tai. Har ta yi gaba zan bi ta a baya muka je sautinsa da ya tilasta mata tsayawa. Anti wace ce wannan? Ta waigo tana kallonsa yayin da sa'aryan suka nufi wajensa. Ita ce sabuwar aikin da na maka bayani akan ta jiya. Yana ɗaura agogo a damtsa hannunsa ya ce anti a sallame ta, a nemi wata kawai. Ba shiri na ɗago kai ina kallonsa, ƙirjina yana tsananta bugu. Jikina ya sanyi kamar kazar da aka jefa da ruwan gishiri. Cike da maɗaukakin mamaki akan fuskar Anti Muhibba ta ce Saif, me yasa? Wani abin kaga ta yi? Har yanzu idanunsa yana kan agogon da yake ɗaura a tsintsiyar hannunsa ya furta anti kawai yarinya ba ta yi mun ba ne. Ki dubi yanayinta da kuma ƙarancin shekarunta. Ba na tunanin za ta iya yin duk ayyukan da kika lissafa min jiya. Zai fi dacewa a sallame ta a nemi wata kawai. Dukkan mu biyu muka yi kasake muna kallon sa. Ni kan na kasa cewa komai saboda sanyin da jikina ya kalau kamar jinjirar kaza da ruwa ya mata ɗan banzan duka. Saif ba wannan zaka duba ba. Na lura tana cikin matsananciyar buƙatar wannan aikin ko don ta kula da rayuwarta a matsayinta na ƴa mace. Mata nawa ne masu irin shekarunta suke yawon tazubar? Mata nawa ne masu irin shekarunta suke sai da jikinsu don su samu abin da za su ɗauki nauyin kansu? Mata nawa ne masu irin shekarunta da suke iskanci don su samu abin da za su saka a bakin salati? Mata nawa ne masu irin shekarunta suke faɗa harkar banza da na shaye-shaye? Ga su nan wasu sun rasa hankalinsu, sun rasa tarbiyya da kamun kansu, sun rasa kyawun jikinsu, wasu ma sun faɗa harkar barace-barace akan titi, wasu ma sun haukace. Duk waɗannan hanyoyin bata zaɓa ta bi ɗaya a cikinsu ba, ta zaɓi ta fito ta nemi aiki don ta rufa kanta asiri kuma ta ci daga halaliyarta. Saif irin waɗannan yaran su ya dace a riƙa taimakawa. Dan da ta fara magana yayi shiru yana kallon ƙasa, bai ɗago kansa ba har ta gama magana ta kai aya. Kafin ya furza da dogon numfashi a taƙaice ya furta shikenan anti, amma dole zan yi bincike a kanta. Idan na same ta da wani aibu, tabbas dole a sauya ta a nemo wata. To ubana, yadda ka ce haka za a yi. Sadda kai ƙasa yayi yana ɗan sosa ƙeyarsa, ya ce anti ni fa ba haka nake nufi ba. Zan tafi wajen aiki sai na dawo, don Allah a kula da yaran nan. Murmushi kawai tai ba tare da ta ce da shi komai ba, ya juya ya fice. Sai da ya fita sannan ta ce da ni sai kin yi haƙuri da Saifullahi, haka yake. Muskili ne na buga a jarida. Yana da wuyar sha'ani, amma ga wanda bai san halinsa ba. Sai dai da zarar kun saba da shi, za ki fahimci yana da daɗin zama da sauƙin kai. Uwa uba yana da tausayi da son taimaka na ƙasa da shi. Kaina kawai na iya jinjina mata don bakina ya yi min nauyin da na kasa cewa komai. Ta yi gaba ina biye da ita muka zagaye ko'ina a cikin gidan. Kicin ɗinta tsaf-tsaf da shi ga wani uban faɗi da girma. Girmansa ya kai a haɗa falo da ɗakinmu da muka yi rayuwa a cikinsa kafin Abba ya rasu. Hajiya ban iya amfani da waɗannan abubuwan na zamani ba. Na yi zancen ina ƙara ƙarewa girman kicin ɗin kallo. Da dafo kafaɗata tana faɗin a hankali zan koya miki komai idan na samu lokaci. Kafin nan za ki dinga shara da mofin ɗin ko'ina a gidan nan. Amma ban da harabar gidan, iyaka ɗakuna da falo ne, sai wanke ban ɗakuna. Na gode sosai. Ki gode wa Allah. Ni yanzu zan fita wajen sana'ata, amma ba zan daɗe ba zan dawo. Don haka za ki zauna tare da Atana da Sa'aryan kafin na dawo. Kaina na jinjina mata kana na ce a dawo lafiya, Allah ya tsare ya ba da abin da aka fita nema. Cike da jin daɗin addu'ata ta amsa da amin. Muka dawo falo ta shaida Atana za ta fita, ta yi mata addu'ar a dawo lafiya.
Ta kwashe Aryan da Ayan suka yi mata rakiya har waje, kana suka dawo. Yana zaune a falon Atane ta dawo daga rakiyar da suka yi mata. Muka kalli juna, ta banko min harara kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Bata zauna a inda nake ba, sai ta je gefe ta zauna suna wasa da su Aryan. O, wannan Atane ke ce manna innal khairu mu'tadin asir ɗin. Mai abu da abinsa ke kina ta kunci kina baƙin rai. To ga duka alamu dai ke ce ƙalubalen Ahmadullah a wannan aikin. Duk da a gefe ga ƙanin mijin mai gidan shi ma yana nasa. To, wai aka ce mai nema na tare da samu. Ashe dai Amatullah za ta samu wannan aikin. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin aikin zai ɗore? To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.